Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Sojojin 'yan juyin mulki waɗanda suka kira ƙungiyar tasu ta Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, wato CNSP a taƙaice, ko kuma kwamitin ceton ƙasa, sun bayyana dalilansu na kifar da zababbiyar gwamnatin, kamar da yadda Kanal Major Amadu Abdurrahman, kakakin kwamitin sojojin na CNSP, ya bayyana a cikin sanarwar da suka fitar.
Cela fait suite à la dégradation continue de la situation sécuritaire.
Ya ce mun ɗauki wannan mataki ne a sakamakon taɓarɓarewar harkokin tsaro da mummunan jagoranci a fannin tattalin arziki da na zamantakewa a ƙasar. Sai dai muna jaddada goyon bayanmu ga dukkanin yarjejeniyoyi da dokoki na ƙasa da ƙasa waɗanda Nijar ta rattaba hannu a kansu. Kazalika muna tabbatarwa al'ummar ƙasa da ma ƙasashen duniya da za mu kiyaye lafiyar mahukuntan da muka kifar, kamar yadda dokokin kiyaye haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa suka tanada.
Des droits humains.
Rundunar masu juyin mulkin ta CNSP ta sanar da dakatar da hukumomin jamhuriya da ma yin bayani dangane da yadda ayyukan gwamnati za su gudana a nan gaba.
Toutes les institutions issues de la
Ya ce mun dakatar da aikin ilahirin hukumomin jamhuriya ta bakwai. Mun mika nauyin gudanar da al'amura ga manyan daraktocin ma'aikatan gwamnati. Daga nasu ɓangare, jami'an tsaro za su kula da tafiyar da al'amura, amma muna kira ga aminan Nijar na ƙetare da kar su katsalandan a cikin harkokin ƙasa.
De ne pas s'ingérer.
Kazalika sojojin 'yan juyin mulki sun sanar da rufe iyakokin ƙasa da ma ƙarin waɗansu matakai na daban.
Les frontières terrestres et aériennes sont
Ya ce illahirin iyakokin ƙasa na sama da na ƙasa za su kasancewa a rufe har lokacin da ƙura ta lufa, kuma mun kafa dokar hana yawon dare daga ƙarfe 10 na dare zuwa 5 na asuba a duk faɗin ƙasa har zuwa lokacin da muka bayar da sabon umarni.
Jusqu'à nouvel ordre.
Sojoji guda 10 ne dai daga rundunoni daban-daban suka bayyana a faifayen bidiyon sanarwar da 'yan juyin mulkin suka fitar. Sai dai abin lura shine babu Janar Omar Tchiani, wanda tun farko ake bayyanawa a matsayin jagoran juyin mulkin a cikinsu. Kafin tabbatar da juyin mulkin dai, dubunnan jama'a ne suka shirya zanga-zangar kawo goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum da kuma nuna adawa su da yunkurin juyin mulkin a birane da dama na ƙasar, musamman birnin Yamai. Waɗannan masu zanga-zanga na birnin Yamai dai sun yi yunkurin yin tattaki haya zuwa fadar shugaban ƙasa, amma sojojin suka tarwatsa su ta hanyar yin harbi a sama. Abin jira a gani a nan gaba shine ko jama'a za su sake fitowa zanga-zangar adawa da juyin mulkin da ya tabbata, ko kuma ganin yadda bakin alƙalami ya rigaya ya bushe za su sadu da ne ko ma yin mubaya'a ga masu juyin mulkin. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Muhammad Bazoum ya zama zababben shugaban ƙasa na biyu da ya fito daga jihar Zinder da sojoji suka hamɓarar da shi a tarihin jamhuriyar ta Nijar. Sai dai ra'ayoyin 'yan Damagaran sun bambanta dangane da dalilan da suka kai ga kifar da gwamnati ɗaya tilo da ta gaji mulki daga hannun wata gwamnatin farar hula a Nijar ɗin. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoto da wakilinmu Larwani Malam Hami ya aiko mana.
Jirim kaɗan bayan samun rahotannin juyin mulkin da dogarawan fadar shugaban ƙasar Nijar suka yi, muhawarar faɗin faɗi cikin ra'ayoyi mabambanta ce ta ɓarke daga mahayar motoci zuwa wuraren shakatawar jama'a da ma cibiyoyin jam'iyyun siyasu daga ɓangarori daban-daban a birnin na Damagaram kamar haka.
Kuma abin kullum da ya ake da ƙato za gani yana bara, babu dakon, babu komi.
Sojoji ba gabanin su za su goyon baya. Don mutuwa su.
In ba yana gana sai zakaru bakin dima gindin. Ni iya na da nuna min sallah ce.
Magoya bayan shugaban ƙasa Bazoum a rumfar shugaban ƙasar, 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya sun fito tare da nuna adawa da ƙwace mulkin. To ko yaya jama'a ta ji da wannan juyin mulki?
Juyin mulki ya yi, saboda a mulkin wannan daga ni Isuhu zuwa Bazoum, dan Nijar ya sa kwakwa. Kirari ne suka ɗauka suna zi musu daɗi sojawan da suka hau. Su kulan da talakan Nijar da cinsu da sansu da lahiyansu. Mu abin da muke fata ga wannan sojawan kenan.
Ni wannan abin bana goyon bayan shi, saboda ƙasar mu tana cikin wani hali. Harka ta juyin mulki ba Nijar ba, ko wasu ƙasashe ma na duniya an aka yi su akwai koma baya. Sai dai in kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa mu yi rayuwa a ƙarƙashin doka.
An yi galaba, Muna fatan wannan cin hanci da rashawa da ake yi da sata da ake yi, ba a kama kowa, ana ganin su, talaka yana cikin wahala. A gaskiya shine muke so ya yi mu magani. Dukkanmu 'yan Nijar ne, in ta yi daɗi mu ne, in ta lalace mu ne.
Game da wannan juyin mulki, da dama mutane na nuna farin ciki. Ba mamaki ma wannan juyin mulkin da aka yi akwai hannun 'yan tarayya a ciki. Murna na iko ma ciki.
Kawai ma kuwa gari dan ya zube ba iya tattara shi. Na ji daɗi kawai tunda ƙasar Nijar babu gaskiya.
Kan wani ya gwada an mishi ba daidai ba, ko kuma wanga ya ce a shi an mai daidai. Allah muna zaɓi mafi alkhairi.
Abdu Nuhu dai kusa ne a jam'iyyar PNDS Tarayya da Magaram, ga kuma yadda suke kallon lamarin.
Wani al'amari kowa kuma yana mamakin shi, ba a zaton a yanzu a halin da ake ciki ana ta fama kuma a ce wani abu ya hukana a yanzu wannan. Irin wani al'amari me da ƙasa baya ne.
To sai dai a cewar Abdul Abdul Fatah na jam'iyyar RDR Canji ta adawa.
Wannan abu ne wanda mu daga ɓangaren mu na adawa mun jima da muka koka a kan shi, saboda tafiyar ƙasa ba a taɓa yin ta da kitso da kwalkwata. Dole an yi kitso da kwalkwata, ko da daɗi ko ba daɗi sai an sinci. Fatan mu kurma a kawo gaskiya da adalci da shari'a.
Jama'ar ƙasar dai sun kwana cikin zulumi. Da ruwa na Malam, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a yayin da al'ummar Nijar ɗin ke cikin rudani, ku kasance da shirye-shiryenmu na rana da ma na maraice domin jin halin da ake ciki daki-daki a jamhuriyar Nijar ɗin game da wannan juyin mulki da sojoji suka tabbatar. Yanzu kuma bari mu je tarayyar Najeriya. Marata taron 'yan jarida game da hanyoyin kyautata zamantakewar al'umma a Najeriya sun koka kan yadda kafofin sadarwa na zamani ke taka rawa wajen haddasa zaman zulumi da fargaba tsakanin al'umma, daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke fama da tsadar rayuwa. Wakilinmu na Filato, Abdullahi Maidawa Kurgwi, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Taron, wanda cibiyar sasanta mabiya addinai ta Najeriya ta shirya shi, ya samu halartar ma'aikata na kafofin watsa labarai daban-daban, kuma ya tattauna kan yadda 'yan jarida za su riƙa ba da gudumawa wajen kyautata zamantakewa tsakanin al'ummar Najeriya. Mahalarta sun lura hali da jama'ar ƙasa suka shiga na matsin tattalin arziki da matsadan rayuwa ya taimaka wajen ƙaruwar tashe-tashen hankula a wurare daban-daban. Don haka, Mr. Samson Auta, ɗaya daga cikin shugabannin taron, ke cewa suna duba hanyoyi na kyautata fahimta tsakanin jama'ar ƙasa daga irin labarai da 'yan jarida za su riƙa badawa.
Ka san lokaci sai ka ga an ba da wani abin da ake kira da turanci heading, sai ga kawai ya sa mutane sun shiga rudu. Akwai inda aka iya sanar da labaranka ko ka ba da waɗansu saƙonni ba sai ya tada hankali ba. Za ka iya yin aikinka kuma ka isar da saƙonka ba sai ka sa mutane sun fara maybe haushi da juna ba, ko a sa musu wani ƙiyayya a cikin zuciya. Kaga in suna ba da saƙonninsu, suna ba da labaransu, amma kuma bai tada hankalin mutane ba.
To sai dai mahalarta taron sun nuna damuwa kan cewar yayin da 'yan jarida na hakika ke ƙoƙarin kwantar da hankulan al'umma ta hanyoyin labarai da suke yadawa yau da kullum, a gefe guda masu ba da labarai ta kafofin sadarwar zamani wasu lokutan sukan ba da labarai maras tushe bare makama, lamarin da ke tada hankula na al'ummar ƙasa. Ahmad Usman Kiɗanda ɗaya ne daga cikin mahalarta taron, ya yi ƙarin haske kan haka.
Abu ɗaya za ka zo ka zauna ka rubuta shi, kalma ɗaya za ta iya haifar da yaƙi, haka kuma kalma ɗaya za ta iya kashe wannan yaƙi ɗin. To matsalar da ake samu yanzu a Najeriya shine mafi yawa a halin yanzu kusan kowa zama ɗan jarida. Mutum kawai zai ga labari bai tantance ba, bai san ina tushen abin yake ba, kawai sai ya shiga bazawa shi ma saboda yana saukin bazawa.